Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Wasu misalsali na halayen Imam al-Baqir su ne abin da muke so bi da su a yanzu. Imam al-Baqir mun san ya gaji makarantar babansa Imam Zainul Abidin, kuma sarakunan Bani Umayya kamar yadda suka so suka gama da babansa sun so su gama da shi. Hisham ya wahalar da shi sosai. Mun ga yadda Hisham yake kiransa tun daga Madina har zuwa Sham, ya kuma nemi mutanen Sham su masa izgili, ya kuma nuni ya ce wannan shine dan Ali don mutane su kishi, saboda ya san mutane suna kin Ali. Amma Imam Baqir ya musu maganganu masu tsaratsa jiki da suka shiga taitayinsu, suka zama suka ji kunya. Sai Hisham ya zamanto shi da ya ji kunya, kuma wannan ya sanya Hisham ya ɗauki mummunan mataki kan Imam al-Baqir, ya shelanta cewa haramun ne sayarwa Imam al-Baqir abinci, kuma ya umarce shi ya fita ya koma Madina. Shi yasa maza mu ga duk ƙauyukan da ya bi, ya bi su cikin yunwa, da shi da mutanensa mai tsanani sun galabaita sosai. Amma sun taɓa zuwa wani gari, da suka je wannan garin sai Imam al-Baqir ya shelanta, ya zama ya nemi su sai musu da abinci, suka ki. Har ma wani daga cikin sahabbai Imam al-Baqir yana cewa muna da ƙarfin da za mu iya kwata. Imam al-Baqir ya ce bai halatta ba. Ya lallashe su suka ki, sai hau kan dutse na addu'a. Sai wani tsoho ya ji addu'arsa, sai ya ce irin wannan addu'a ce Annabi Shu'aib yake, ku sayarwa mutumin nan da abinci kafin bala'i ya sauko muku a wannan gari. Sai suka sai musu da abinci, da halaye dai masu tsanani da aka sanya shi. Sannan a tarihi wasu malamai sun so su nuna cewa Imam Baqir yana ƙasa da Abu Hanifa. Sun manta cewa Abu Hanifa ya zo Madina ne, ya haɗu da, ya zo Kufa ne ya haɗu da Imam Sadiq, ba da Imam al-Baqir ba. Saboda haka sun yi kuskure, sai zonta burinsu bai ci ba, yayin da suke naso sunna wata munazara da tattauna tsakanin Imam al-Baqir da shi Abu Hanifa, wacce suka kirkiro, wacce take bata inganta ba, saboda ba su ma haɗu tare da shi ba, da ɗansa ne ya haɗu shi ma a Kufa ba Madina ba. So da haka sai su san cewa a kasu bata cimma ruwa ba, neman kaskantar da darajar Imam al-Baqir alaihi salam. Imam al-Baqir ya sanya ƙoƙari wajen tarbiyyantar da shi'arsa, don haka ya musu bayanin hakikanin shi'anci. Duk wanda yake kiransa kan ɗan shi'a to ya sani bai isa zama ɗan shi'a ba har sai ya kiyaye abin da suka gindaya masa. So da haka zama ɗan shi'ar su yana tsada. Yana cewa ya kai sama, ka isar gare mu cewa ba za mu wadatar da mutane komai ba sai da aiki. Wato kada ka ce kai shi'an Ahlul Bait ne ka zauna baka aiki, shikenan sam ba ruwansu da kai. Kuma ba za a samu soyayya ba sai da tsantseni, sai kana tsantseni za ka samu soka. Kuma mafi tsantsenin hasarar mutane ranar alkiyama shine wanda ya siffanta cewa shi mabiyinmu ne amma kuma bai aiki da abin da muka ce ba, ya saba. So da haka wannan yana cikin hasara, kiran cewa yana son mu ƙarya yake, domin idan yana son mu yi abin da muka ce ayi. Da haka suna so masu zama mabiyan su zamanto masu kira na gaskiya, yana suke cewa da su ku kasance masu zuwa gare mu ba da harsunan ku ba, to da aiki da ƙoƙari da gaskiya da tsantseni. Idan muka duba Imam Baqir tattauna su da Abu Jafar da Jafar al-Ju'fi, ɗaya daga cikin manyan almajiransa, yana cewa da shi ya Jabir, ashe ya isa ga wanda ya siffanta da cewa shi shi'a ne yi da aure na son mu. Kawai don mutum ya ce shi'a ne da aure na son mu, wallahi ba kowa ne shi'ar mu ba sai wanda ya ji tsoron Allah ya bi shi. Wannan nasihohi suna da yawa na Imam al-Baqir shi irin wannan. Sai ce ba a gane shi'ansu sai da kaskantar da kai da tsoron Allah da riƙon amana da yawan zikiri da azumi da sallah da bin iyaye da taimakon makwabta har da kafirai daga cikinsu, da taimakon mabarata da masu bashi, da taimakon marayu, da gaskiyar magana, da karatun Kur'ani, da kame harshe daga ambaton mutane da mummuna sai da alheri.
Kuma su ne aminan jama'a a cikin al'ummarsu, ta yadda ana neman wanda za a ba amana sai a ce ku je wajen wadan shi, a shi kaɗai ne bacin amana. Ku ji tsoron Allah, ku yi aiki saboda bin Allah da abin da Allah ya tanada, kuma babu wata dangantaka tsakanin Allah da wani. Ko mafi soyuwar bayi a wajen Allah shine wanda ya fi su jin tsoronsa, ya fi su biya gare shi. Ya Jabir, wallahi ba mu kusanta zuwa ga Allah sai da da'a da biyayya, kuma babu kuɓuta daga wuta a gare mu, ko babu wani mai hujja akan Allah. Duk wanda ya kasance mai biya ga Allah, to shi masoyi ne gare mu. Duk wanda ya kasance mai sabo ne ga Allah, to shi maki ne gunmu. Ko ba a son soyayyar mu sai da aiki da tsantseni. Idan muka duba tattaunawarsa da sahabbansa daban-daban, za mu ga tana da yawa. Ji tattaunawarsa da Ibn Hassan, yayin da yake cewa da Sa'id bin Hassan, shin ɗayanku zai zo ga ɗan uwansa ya sanya hannunsa a jakarsa ya ɗauki abin da yake so, bai cire masa hannu ba? Idan kai mabin ahlulbaiti ne, shi an ahlulbaiti ne, ɗaya daga cikin mutane yan uwanka su zo ya sa hannu cikin jakarka ya ɗauki abin da yake so ya biya bukatarsa, shin za ka yadda? Sai yake cewa ban san haka ba a cikinmu. Sai Imam al-Baqir ya ce da shi, to ashe kenan ku ba kan komai kuke ba, to ba ku kan biyayyen mu. Sai shi Sa'id bin Hassan ya ce ashe mun halaka kenan. A gani? Sai Imam al-Baqir ya gaya musu ashe har yanzu mutane da sauransu. So da haka akwai abubuwa da yawa. Idan muka duba za mu ga tattaunawarsa da mutane da haƙurinsa da cutarwa iri daban-daban da mutane suka yi masa suna da yawa. Mun ji abin da ya faru na wulaƙanci ga babansa da wulaƙanci ga ɗan uwan kakansa Imam Hassan da sauransu, da irin haƙurin da suka yi. Bari mu ji ɗaya daga cikin shi ma irin abin da ya same shi. Ya kasance Imam Bakir ma'abucin fifiko ne da daraja da ɗaukaka a cikin mutane, da yalwa da kyawun halaye da kaskantar da kai. Bari mu ba ku misali, wani kirista wata rana ya zo ya gan shi, kirista fa ba fa musulmi ba, kirista a cikin wannan dola ta musulmi. Sai ce da shi kai saniya ne, saboda sunan shi Imam bin Muhammad, sunan shi Al-Baqir, Muhammad bin Ali Al-Baqir, wato Muhammad Al-Baqir. Sai zamanto shi wannan kirista sai ce da shi kai bakara ne, wato saniya, maimakon ya ce Bakir. Sai Imam Al-Baqir ya ce da shi ni dai Bakir ne ba bakara ba, wato ni Bakir ne. Bakir shine wanda ya tsage ilimi tsagewa, ya fitar da ilimi fitarwa. Sai wannan kirista ya sake cewa da shi kai dan mai dafa abinci, saboda babu Imam Al-Baqir ta kasance a cikin gidan babansu ita ce take dafa abinci kowa yana ci. Sai ya soke shi da girkin da take yi, kai dan mai dafa abinci. Sai ya ce wannan aikin ta kenan, sana'ar ta kenan, ma'ana aikin ta kenan. A gidan mijinta Imam Sajjad ba abin da take sai da ta dafa abinci, ta hidima, ta yi ambaton Ubangiji. Wannan ɗaya ne daga cikin aikinta. Duk dai dan ya bakanta masa rai, ya sa shi ya fusata. Sai ya sake cewa da Imam Bakir kai dan bakar mace ne ballagaza, wal iyazu billah. Ya zagi babar Imam al-Baqir alaihi salam, aminci Allah ya tabbata gare ta. Sai shi Imam al-Baqir sake cewa da shi idan kai gaskiya ka faɗa, Allah ya gafarta mata. Da ka kira ta mara kintsi, ka zage ta, ka kira ta ballagaza, wal iyazu billah da sauransu. Hatta bakar mace a lokacin ba wai baki na fata ba, baki na zagi. Na'am, bakar fata ce, amma shi a nan baki na zagi yake nufi, na suka. Sai ce idan ta yi laifi ne ga Allah, Allah gafarta maka. Idan ka yi ƙarya, Allah gafarta maka. Idan ka yi gaskiya, Allah ya gafarta mata. Idan wato tana, wato ta kasance mace ce wacce take mai laifi wajen Ubangiji subhanahu ta'ala, Allah ya yafe mata. Idan kai kuma ka yi ƙarya, Allah ya gafarta maka. Wannan hali da yawa wannan kirista shine sa wannan kirista musulunta. Yanzu idan ya ce kai dan wannan kirista, kai wulakantacce, kai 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 kaza kaza, Yasa aka rufe shi da duka kuma aka kashe shi. A dole musulunci ba abin da za ta iya Imam al-Baqir da darajarsa da kimarsa da kasancewar shugaban Ahlul Bait na zamaninsa, kuma mafi ilimin mutum a bayan ƙasa a zamaninsa. Amma ji mu'amalar da yawa wannan kirista, sai kirista ya ga hali irin na manzon Allah a wajen ɗansa jikan sai Imam al-Baqir, sai ya zamanto ya musulunta. Ya kasance kogi ne mai tunkuɗa akan ilimi, kumfar kogi. Babu wani misalinsa a cikin duniyar mutane a wannan lokaci a ilimi. Duk girman wani ɗalibin Ibn Ada Makki yana cewa, Ibn Ata Makki yana cewa, na ga Hakam bin Utaiba duk girmansa, amma yana zama a gaban Imam al-Baqir kamar wani ɗan ƙaramin yaro gaban malaminsa. Muhammad dan bin Muslim yana cewa babu wani abu da ya taɓa zuwa zuciyata sai da na tambayi Muhammad dan Ali al-Baqir, amincin Allah tabbata gare shi, har sai da na masa tambayi 30,000. Shi yasa manyan malamai suka tayar ilimi wajen wannan mai daraja, amincin Allah ya tabbata gare shi, suka tattara abin nan. Da haka a lokacinsu ya farfado da harkar ilimi. Musulunci ya girgiza duniya ta hanyar ilimi, ya girgiza al'ummar duniya ta hanyar ilimi a lokacinsa. So da haka ya farfado da harkar ilimin musulunci, sannan kuma ya tayar da malamai masu yawan gaske, har sai da zamanto ya kyankyashe malamai a fagage daban-daban. Za ga wasu malamai a fagen fikihu, wasu malamai a fagen kin usul fiqh, wasu malamai a fagen ilimi na shari'a da ma'anarta mai faɗi, wato akwai aƙida da suka sani da munazarori da wanda ba musulmi ba da sauransu. Wannan yana daga cikin babban irin abin da Imam al-Baqir a wannan lokaci. Don haka muna roƙon Allah ya arzuta mu irin halayensu masu daraja, ya sanya mu cikin bayansa na gari masu biyayya gare su, musamman ma wannan wasiyoyinsa masu wato kaɗa hantar mutum da tsorata mutum da firgita mutum idan ya ji suna faɗin sifofin mutanen da ake kiransu mabiyansu. A ga wannan magana, ɗan uwanka mumini ya sa hannu jakar ka ya ɗauki abin da yake so, ko baka hana shi ba, kuma ka ji daɗi, ka ji kai ne ka ɗauka ba shi ba, to kamar kai ne ka ɗauka. Wannan ba ƙaramin sifa ba ce mai girma da kowa ya ji zai girgiza. Saboda haka Allah ya arzuta mu zama shi'ar Ahlul Bait, ya arzuta mu siffofi na shi'ar su, ya sanya mu cikin rundunar su a ranar lahira, ya tashe mu tare su. Don nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.